Daga cikin abubuwa da misali malamai suke kawowa game da Nana Fatima, Allah ƙara mata yarda, Sayyidina Ali yayi attempting ya ƙara aure lokacin Annabi yana raye. An yi komai har magana ta yi nisa, har an bashi, Annabi ya ji labari. An gane ko? Annabi ya tashi ya kuɗu ba a cikin mutane, ke san ba zai yi ba. Yace sai dai in Aliyu zai auri wacce ne saki Nana Fatima. Kuma Annabi sai maganan da zafi, ya ce sai da in Aliyu, haka ma ya kira shi, zai auri ƴarsu ya saki ƴata. Kaga magana akwai zafi ko? Auren nan zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To daga cikin dalilai malamai suka ce me yasa Annabi hana shi ƙara aure? Aka ce ai ƙara auren halal ne ko? Shi halal ba wai farilla ko wajibi ba ne ba. Ina fata an gane, kamar cin tuwo ne. In ka ci ka daina cin tuwo, sai Allah ka maka da laifi? Ba zai kama ka da laifi ba. Kun gane ko? Kamar sa kaya kala kaza ka ce ka daina, duk abu ne na halal. Ina fata an gane. To sai aka ce amma na kuma bacin ran Annabi da bacin ran Allah subhanahu wataala, shi kuma menene? Haramun ne, zai kai kama zuwa ga kafirci. To sai ce Fatima bid'atun minni, Fatima tsoka ce daga jikina. Abin da ke faranta mata yana faranta min, abin da ke bakanta min yana bakanta mata. In ka bakanta min kuma Allah zai fushi da kai. An zo wurin ko? To sai suka ce kuma ƙarin bayani na Fatima tana cikin yanayin da tana bukatan a tausaya mata, saboda mamarta ta rasu. Ina fata an gane, ƴan uwanta gaba ɗaya sun rasu, da yayunta da wane ne duka kowa ya rasu, ba ta da kowa sai manzo Allah, sai Sayyidina Aliyu. To in aka auro kishiya za ta mata biyayya? Dole sai kishi ya haɗa su an yi wani abu yau da gobe. To idan Nana Fatima ta fushi kuma akan gaskiyanta, Annabi zai fushi. In Annabi ya fushi kuma Allah zai fushi. Yace na haƙura. Kesa har ta rasu Ali bai, amma da ta rasu ya ƙara aure, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Ina fata an gane. To shi Muhammad bin Hanafiya ɗan Sayyidina Aliyu ne, amma ba ɗan Nana Fatima ba. An gane ko?